Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.
Abin da ke bada mamaki, yadda 'yan sabuwar tafiya ADC kullum suke mafarkin wai ga suna a yin nasara. Anya wannan tsarin mai ɗorewa ne, Alhaji Garba?
Ba bugun ƙasa nake ba. Kafan dan Fulani ya yi mafarki.
Dan Fulani mafarki, me ya faru, Alhaji Garba?
Yawwa, zai mafarki an sare mahaifinsa kai. An gutsure masa kai, kai yana tsalle a waje ɗaya.
Tofa.
A mafarki ya ci kuka ya more, da gari ya waye ya farka sai ya tafi ɗakin mahaifinsa.
Tofa.
Ya ce, "Babba, fito in ganka da idona." Ya ce, "To, me ya faru ɗan gidan babba?" Ya ce, "Ai mafarki ne wallahi jiya ja ya sare maka kai. Kanka yana ta tsalle waje ɗaya kamar ana juya ɗan wake." Ya ce, "Ni ɗin?" Ya ce, sai babba ya ɗauko takwabi. Shi ma ɗan gidan babba ya ɗauko takwabi, sai matar ta ce, "Duk ku dakata. An gaya maka mafarki gaske ne, mahaukaci?" Ce, "To wannan mafarkin da kai duk da aka sai ka riga ubanka mutuwa, ubanka zai yi karko." A wani ai shine mafarkin da suke ta yi, mu mun mutu kuma su za su mutu, mutuwa za su yi. Sai su gama abin su.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai Kabiru.
Na'am. Alhaji Garba, ina matsayin wanda ya sha koko a mafarki, shikenan idan ya tashi da safe ya huta, sai dai ya wanke bakinsa ya ɗora ya tafi aiki?
In ya tashi ya tafi gidan mai koko, bai san abin da Allah ya ɓoye a ciki ba. Mai koko zuba mun koko, eh, na yi mafarki na sha koko da yadda aka yi alkhairi ne.
Alhaji Garba, wanda ya je sayan dariya aka baki kuka, wa ya dace zama alƙalin wannan rigima?
To in ka zuba kukan ido ba yana kamar dariya ba buɗe baki ba ne da zuba
Wai wa ya kamata ya kasance alƙali in rigima ta harƙe?
A'a, su a tsakaninsu. Kabiru, ba wanda ya kamata ya zama alƙali sai sha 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 dan uwansu. Allah sarki. Allah sarki. Allah ka dubi kukan Tinubu ka share masa waye. Mu muna roƙon ka Ubangiji, masifar Najeriya ce ta jiha Tinubu bakin jini. Allah ka kauda wannan masifa ta rashin tsaro.
Za ku da cewa batun bituwa da bakan balahira da aka daɗe ana jira tun bazara ta kurara a cikin zaɓen shugabannin APC na ƙasa. Domin dai ana jira ta bare 'yan adawa su danna wawa su kwashe. Sai ga shi Garba Kore ya ce yanzu dai an yi an ƙare ƙalau. Tamkar mai wasa da macijin tsimma, shugabanni an zaɓe su cikin aminci da salama.
Abokin aiki, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Ka san tabbatar yabo shine ka gode wa Ubangijinka ko? To zaɓe dai, mai girma shugaban ƙasa da makarrabai da gwamnonin Najeriya kaso 90% da Allah ya bamu ko? Mun haɗu gaba ɗaya an yi zaɓe, an yi lafiya, an gama lafiya. Ka san duk wani kowa da ake kira delegate ya zo, kowa ya zo ya dangwala abin da yake so, an zaɓi Nentawe. Nentawe
Kuma an ce an yi zaɓe salin alim tamkar mai wasa da macijin tsimma, mai wasa lafiya ɗan kallo haka.
Ai ya fi haka daɗi. Ai kamar mai wasa da tulun madara aka yi shi.
To fa.
Ka san ana yi ana kurbawa. To abu dai alhamdulillah. Mutanen Najeriya masu jiran APC ta zaɓe a yi bari su ɗiba, to yau dai sun ji kunya. An yi zaɓe lafiya an gama lafiya daga kan jihohi zuwa shiya shiya zuwa tarayya. Mai girma.
Amma ka san ai sun ɗan wata 'yan magana.
Eh, su 'yan adawa?
A sun ce auren kura da akuya wanne irin ɗa za a haifa?
Shi kenan, su suka san auren kura da akuya, su suka san inda kuma aka yi shi ko?
Amma kai a tunaninka wanne irin ɗa za a haifa?
A'a, babu za a haifa. Waye zai samar da cikin? Ai ba da. Auren su ne da 'yan Najeriya su da ba kowa. Kana ji? Eh, jam'iyyun adawa an ka kallace su ai ba kowa ba kuma komai. Eh.
Wato da alama da irin abin nan idan rana ta fito dare ya koma tarihi.
Muna taya mai girma shugaban jam'iyya Nentawe murnar sake zama shugaban jam'iyya, yanzu ne ya zama shugaban jam'iyya, da na riko aiko.
Wato da yana kan saman reshen reɗi kenan?
Yawa, da yana makale, to yanzu kuma ya zama cikakken shugaba mai iko a ƙasa. Ka san ai Tinubu ya fito ya yaba, kana ji?
Cewa aka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yaba wa tsohon gwamna Aminu Bello Masari kan yadda ya jagoranci aiwatar da zaɓen shugabannin APC na Abuja.
Ya yaba masa kuma ya jinjina masa kuma ya ce daman zaton da ya yi kyakkyawan zato a kansa kuma zato ya tabbata. Kaji? Allah saka mai turaka da alkhairi. Kabiru.
Na'am.
Wallahi in Allah ya baka shugabanni masu hankali, masu ƙaunar mutanensu, to duk abin da kake sai ka ji kana yin sa cikin nutsuwa.
Alhaji Garba, ina matsayin wanda ya sha koko a mafarki, shikenan idan ya tashi da safe ya huta sai dai ya wanke bakinsa ya ɗora ya tafi aiki?
In ya tashi ya tafi gidan mai koko, bai san abin da Allah ya ɓoye a ciki ba. Mai koko zuba mun koko, eh, na yi mafarki na sha koko da yadda aka yi alkhairi ne.
Abin da ke bada mamaki yadda 'yan sabuwar tafiya ADC kullum suke mafarkin wai ga suna a yin nasara. Anya wannan tsarin mai ɗorewa ne, Alhaji Garba?
Ai dama idan za ka yi mutu sai ka yi ta mafarki ga kanan ka rayu. In kuma kana raye za ka yi karko sai ka dinga mafarki ka mutu. Haka masana mafarkin ruƙuyya, haka masu ilimin ruƙuya Suke cewa ko?
Kaya na baba, ko kana bugun ƙasa na kausa ji da bayara taurarin nabi da turabi.
A'a, ba bugun ƙasa nake ba. Kafan dan Fulani ya yi mafarki.
Dan Fulani mafarki, me ya faru, Alhaji Garba?
Yawwa, zai mafarki an sare a mahaifinsa kai. An gutsure masa kai, kai yana tsalle a waje ɗaya.
Tofa.
A mafarki ya ci kuka ya more, da gari ya waye ya farka sai ya tafi ɗakin mahaifinsa.
Tofa.
Ya ce, "Babba, fito in ganka da ido na." Ya ce, "To, me ya faru ɗan gidan babba?" Ya ce, "Ai mafarki ne wallahi jiya ja ya sare maka kai. Kanka yana ta tsalle waje ɗaya kamar ana juya ɗan wake." Ya ce, "Ni ɗin?" Ya ce, sai babba ya ɗauko takwabi. Shi ma ɗan gidan babba ya ɗauko takwabi, sai matar ta ce, "Duk ku dakata. An gaya maka mafarki gaske ne, mahaukaci?" Ta ce, "To wannan mafarkin da kai bai da aka sai ka riga ubanka mutuwa, ubanka zai yi karko." A wani ai shine mafarkin da suke ta yi, mu mun mutu kuma su za su mutu, mutuwa za su yi. Su gama abin su.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai Kabiru.
Na'am.
Bayan Tinubu ya gode wa tsohon gwamnan Katsina.
Na'am.
Mai girma Masari mai albarka. Wallahi mu ma muna gode masa. Abin da i mana a Najeriya na wannan zaɓe da aka yi salin alin ba a bata kuwa ba, wallahi muna jinjina masa. In ka samu shugaba na gari, to sai ka ga yaya sun koma na gari.
Alhaji Garba, wanda ya je sayan dariya aka baki kuka, wa ya dace zama alƙalin wannan rigima?
To in ka zama kukan ido ba yana kamar dariya ba buɗe baki ba ne da zuba
Wai wa ya kamata ya kasance alƙali in rigima ta harƙe?
A'a, su a tsakaninsu. Kabiru, ba wanda ya kamata ya zama alƙali sai sha sha dan uwansu.
Batun yadda kullum ake sato kasa katse a wannan sabuwar jam'iyya ta ADC, wannan yana bai da wannan ba, kai kana kallon ta wace matattakala za su taka su haye su nasara manna?
Ina ma suke? Ai kaga duk abin da babu shi babu shi, babin zai sake zama, babin zai kare.
Wato za su je sayan dariya kuma kuka za a ba su.
Mu wannan suke burge ma da suka tsaya suna cewa ga jam'iyyar su. Kuma muna jiran kotuna ai. Mutanen da ba mai kamsula a cikin su duk Najeriya ba su da kan dama a dokar kasa an aka zaɓe ɗaya biyu ba ku ci zaɓe ba, to ba ku a cikin jam'iyyar ku ba ta nan.
Ko dai kana nufin irin abin nan da gaske idan kifi ya bar ruwa ya dawo tudu, kwaskon tuya shine ƙarshen sa.
Shi ne ƙarshen sa, sai koma man suya. Ai da ma rayuwar kenan, eh, ta yi man muni ko?
To amma wannan bai shefa hankali ba, Alhaji Garba.
To ai mu a gurin mun kifi ya tsufa a ruwa ya mutu aikin banza ne, bai rayu ba. Idawo din ya faɗo ya faɗa kwanan suya, mu a nan ya rayu dan banza. Eh, ina kuka mu muna dariya, haka rayuwar take a yi.
To nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a jiya a wajen taron shugabannin APC ya magana.
To.
Ya ce 'yan Najeriya dan Allah a haƙuri, duk abin da ke faruwa yana sane.
To.
Kuma da sannan a hankali za su yi tsewar dakan sakwara domin kawo ƙarshen matsala. Har ya ce an kafa APC don magance talauci da inganta tsaro.
Allah ya saka a Tinubu.
Ya faɗa tamkar ya kuka ga mutanen Najeriya yana bada haƙuri.
Allah sarki. Allah sarki. Allah ka dubi kukan Tinubu ka share masa waye. Mu muna roƙon ka Ubangiji, masifar Najeriya ce ta jiha Tinubu bakin jini. Allah ka kauda wannan masifa ta rashin tsaro.
Alhaji Garba, me yasa ba a hanzari ba a uzuri a cikin rayuwa? Kowanne irin laifi sai a lafta masa.
A'a, an ka zo tasha baka uzuri akan mota. Sai dai a ɗauke ka kawai a kai ka inda za a kai ka. Da taya ta zo ba taya me take damuwa, man ne ma babu a motar ya take kai dai.
To amma idan ana tafiya mota ta sace akan titi, laifin direba ko taya, wa za a tambaya ko ɗan kamasho?
Wannan a gurin mai ilimi ya san kaddara ce. Ai tun da aka fito za a tafi an san sai an gaba da wani abu ai.
To amma me yasa kullum kullum ba a uzuri sai dai kaza an ce shugaba Tinubu nan ya gaza?
Eh, to ai ita za a faɗa, ai man ka faɗa sai a maka tafi. Ka san ɗan Najeriya da zagi yi girma. To ai tun asalin rayuwa ma an ka zuba mata ido, wannan ya sha zagi shi za ka same shi ya sha kaya kuma nan gaba.
To amma idan abin da ake tsoro ya ji tsoro, wane ne abin tsoro kuma da gaba?
Abin tsoro shine abin da zai faru gaba. Ka san wannan ake jin tsoro ya ji tsoro. Ai komai ya lalace ko ka an ka bayyance maganar ka kamar sarki ne ya gudu ba talaka yi. Kaga komai ya lalace ko?
To fa idan ido ya ga kansa, waye zai tabbatar da abin da aka gani kenan a cikin rayuwa nan gaba?
Shi idan. Shi zai tabbatar da abin da ya gani ai.
Eh, to ai shi ya ga kansa.
Dama can kana ai da aka yi madubi ce aka yi duba fuskar ka dan uwa. Eh, inda ba kyau ka gyara. Ai dama an yi madubi dan mata, su kuma maza suka ara ko?
To fa.
Eh, su madubi an yi shi dan mata sai maza suka ara, tunda mu ma dole sai mun yi kwalliyar nan ta zamani.
Alhaji Garba, idan ka ji mutum ya ci ya ƙoshi ya samu gindin inuwa, ya yi zaman da ɓaro, yana busa sarewa da algaitar san rai, yana cewa Tinubu sai sun kai shi ƙasa, kake ji a ranka?
Ya abin da zai yi kenan. Ai nishaɗi ma abinci ne.
Ba wata almara da ke nuna irin wannan labari?
Ai kaga. Wannan al'amari na rayuwa da kake kallon sa an taɓa yi.
To fa.
Eh, ai makiyi ne zai yi aure, zai auri matar makiyi. Kana ji?
To ina jin kana baba.
Eh, shikenan sai abokai suka zo, su kuma dama abokan juna ne, kaga abokan miki kuma abokan maso mijin wancan wancan, ka gane ai. Ka san ka lura da gari ɗaya kowa abokin kowa ne. To abokai kaga za su rabu biyu, da abokan tsohuwar miji da abokan sabon miji. To su abokan tsohon miji su suke taya zagi, suna ai karka damu. Shi tsohon miji yana cewa in dai wancan ce da na sani bata canza hali ba, to wata ta gidan wani ma za ta fito. Allah karka canza mata hali. Eh, shi kuma sabon miji yana cewa to a fahimta ta dai zalunta wancan ake yi. To da aka yi aron gama kullum ta Allah, shi tsohon miji so yake ji ana fasa, ana karya danga, ana fasa tukwane. Ya ji shiru shekara ɗaya shiru, aka zaro jinjiri, ya ji shiru shekara 2 shiru. Sai ya ce to da abokai ya ce to abin nan ina ganin munafunci ne. Daman can ainihi wani ne yake zuga min mata. Shi ainihi wato sabon miji ko? Ya ce to ni ma bari ɗau matakin da ya ɗauka, zan zuga ta ta fito kamar yadda yake zuga ta ta fito. Kaga wannan zargin banza kenan. Shine aka ce idan kai asara baka da hankali, kowa sai ka ganshi asararre. To duk wannan ya kama hanyar cin mutuncin wannan tafiya ta Tinubu, ya ce Tinubu ka gaza, Tinubu ba kai daidai ba. Ka zuba masa ido, shi ya kallaci kansa, shi komai daidai yake yi.
Alhaji Garba, mu jingine wannan magana, ka san mahaifiyar tsohon gwamna na Kaduna Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki.
Abin mamaki shugaban ƙasa ya tura ta'aziyya cikin jimamiya domin ya ce ya san illar rashin uwa.
Allah sarki.
A cikin kuma tura sako an ce jirgin gwamnatin tarayya an tura shi birnin Alkahira domin ɗauko gawata.
Allahu akbar.
Shi ma kuma Malam Nuhu Ribadu ya tura makamancin wannan sako.
Allahu akbar.
Gwamna na Kaduna Uba Sani shi ma ya tura sako.
Na gani.
Duk da dai an sha markabu dan gidan Malam Nasiru El Rufai sun ce a gaya Uba Sani ya ɗauki saƙon gaisuwar ta'aziyya ba sa so.
Ai dan Allah yi, dan Allah yayi. Kuma irin wannan fushi ai ba za a daina ba, sai a yi ta haƙuri.
Tofa.
Kabiru.
Na'am.
Ita mutuwa daman da abu biyu take zuwa. Tana gyara zumunci, tana kintsa zumunci. Duk sanda aka yi mutuwa, to a nan kake gane ragowar soyayyar mutane da ragowar ƙauna. Idan ka kallaci fuskar Malam Nuhu da yadda yi ta'aziyya, yana son wannan tsohuwa. Ka san wani ɗan in ɗan halal ne, inda ya cika ɗan halal, to inda ya abota da kai duk inda gyatumarka ta kai, to kallonsa yake gyatumarsa ce.
Allah sarki.
Eh, Malam Nuhu ya yi abin da kowa isan barka. Allah ka saka Malam Nuhu, Tinubu ya yi abin da ya kamata. To su ne masoyan asali waɗannan. Kaga ai duk tafiyar da yake a wancan jam'iyyar ta ADC ba wanda ya bada jirgi. Ina so in tabbatar maka duk inda ake neman mutumin arziki, to Tinubu ya cika mutumin arziki. Ko ba komai mun kallaci abu uku.
Na'am.
Na farko da Buhari ya mutu, mun ga abin da Tinubu ya yi, mun gani. Tinubu ya je ya sa gawar Buhari a gaba, ya yi abin da zai yi, duk wannan abin da yake yi, kai ka ce mahaifinsa ne ya mutu. Haka aka yi ko ba yi wannan a Najeriya ba?
To sai ma ku ta tabbata.
Yan Rufa'i, Tinubu bai raina abin da yi masa a baya ba. Ana cewa mahaifiyarsa ta mutu, shi da kansa ya ce ga jirgi kuma a sake shi je gida ya karɓi zaman makoki. An yi wannan ko ba a yi ba?
Alhaji Garba, amma wasu na juya magana suna daman ba shi da laifi, banda haka ya za a sake shi.
To wannan wani abu ne daban. Mu dai muna kallon abin da ya faru yanzu na girma da arziki, muna gode wa waɗannan shugabanni. In wani ya gani ya
Mataimakin gwamna na jihar Kano Aminu Abdulsalam dan mutanen Gwarzo.
To.
Shi ma ya cin masa'i.
Allahu akbar.
Ya yi murabu zai aje kujerarsa, ya ce a kai kasuwa a ci daɗi lafiya.
Allahu akbar.
Aka ce a tambayi Garba a APC Kano wa kake da buƙata?
Ai muna neman Murtala Sule Garo ya zama taimakin shugaban gwamna.
Dan me?
Saboda dacewa.
Kun yi da shi ya ce ma yana so ne shi Murtalan?
A yan baya so mu muna nema masa. Duk mai son ya ci gaba a Najeriya a jihar Kano to ya nema wa Murtala Sule Garo wannan kujera ta mataimakin gwamna.
Daman girman kiyayya taku ya kai matsayin haka, kai baka buƙata ya kasance gwamna sai dai mataimaki?
A'a, ai daga mataimakin wata rana sai ya waye gari shine baka ji abin da Bahaushe ya ce
Alhaji Garba, in kana da kuɗin ka ai dai ka sai mota ka je ka nemi wanda zai koya maka.
Ai Bahaushe ya ce wai inda rai da rabo wai jinjiri ango ne ko wata rana jinjiri ango ne ko ba haka bane Kabiru?
Amma an ce fa wai wannan sun ce kujerarsu ce su za su karasa kayan su ana ta hasashe.
In ma hakan aka yi aigun Allah kowa yake nema. Amma dai tambaya ni kai min na baka amsa ba son zuciya bane. Ka cewa ya kamata na ce Murtala dan Sule Garo ko? To lamarin Allah kuma sai wanda yayi nasa kuma. Ai nawa ba zai zama ya hana na Allah ba ko?
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn,